Idan ka shiga kaci, idan ma baka ci ba kaci, saboda daraja ce mafi daraja kuma.
Jawabin Dauda Kahutu Rarara kenan daidai lokacin da yake raba kyaututtukan da zai bayar akan challenge ɗin da Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya saka kan mawaƙan da suka yi begin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar ta mai suna Fitilar Kannywood, to ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Idan za ku iya tunawa, a baya Dauda Kahutu Rarara shi da shahararren ɗan takarar gwamna nan wato Ibrahim Sha'aban Sharaɗa sun saka challenge ɗin waƙoƙin yabon fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda a yau suka ce an gama alƙalanci kuma za su ba da kyaututtukan da sun kai alƙawali. Haka dai abin ya kasance, domin kuwa an kira kowa da kowa waɗanda suka yi wannan challenge ɗin kuma har aka ba su kyaututtuka. Daman dai Dauda Kahutu Rarara ya faɗi da bakinsa kan cewa ai duk wanda ya challenge ɗin waƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ba magana a ce bai ci ba. Dalili da haka ne ma yasa duk wanda ya yi wannan challenge ɗin ko da alifin ya faɗa a cikin waƙarsa, Dauda Kahutu Rarara ce ya riga ya ci, domin kuwa dukkaninmu albarkacin annabin rahama muke nema sallallahu alaihi wasallam. Dauda Kahutu Rarara ya gabatar da kyaututtukan da aka yi alkawali akan wayanda suka yi challenge ɗin, kuma wannan taron da aka gudanar ya samu halartar manya-manyan mutane, ciki har da haɗin takarar gwamnan a jihar Kano na ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADP, shi ma ya samu halartar wurin. An kuma yi wannan taron cikin nasara, an ƙare cikin nasara, an kuma gabatar da kyaututtuka ga wayanda sun kai wayannan challenge ɗin da Dauda Kahutu Rarara ya saka. Daman dai wannan challenge Dauda Kahutu Rarara ya saka shi ne daidai lokacin Mauludi, inda ya umarci duk wani mawaki na fiyayyen halitta da ya fito ya yi challenge ɗin ne ya yi waƙan nan don a ƙara mai ƙwarin gwiwa wurin yabon fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A halin yanzu dai duk wanda ya shiga challenge ɗin babu wanda aka fitar daban aka ce bai ci ba, domin kuwa Dauda Kahutu Rarara ya ce babu yadda za a yi ka yabi ma'aiki sa'annan kuma a ce baka ci ba. Abin ya ba al'umma da yawa mamaki ganin cewa dubban mutane ne suka yi challenge ɗin nan, kuma gashi dukkaninsu an ce kowannensu ya ci, kuma dole kowannensu sai an ba shi kyaututtuka. Wannan al'amarin da ya kwance ma al'umma kai ganin cewa babu wata dukiya da ake sa ran za ta biya waɗanda sun kai challenge ɗin, sai gashi kuma an ga Dauda Kahutu Rarara ya fito da kuɗaɗe inda ya bayar da kyaututtuka akan waɗanda sun kai challenge ɗin. Yanzu haka dai al'umma da dama da ba su samu shiga challenge ɗin ba sun nuna damuwarsu da rashin jin daɗin su akan rashin shiga challenge ɗin, domin kuwa sun ga cewa kuma wanda bai ci ba da wanda ya ci dukkaninsu kowannensu an mallaka masa kyauta a hannun damarsa. Daman dai ɗabi'ar Dauda Kahutu Rarara ce yawan kyautata ma al'umma. A halin yanzu ma Dauda Kahutu Rarara ƙungiyarsa ta 1313 tana kan tallafa ma al'umma ta kowane ɓangare. Shine ma dalilin da yasa aka saka challenge ɗin, kuma 'yan ƙungiyar 1313 ɗin suka bayar da kyaututtuka tare da sa hannun ɗan takarar gwamnan jihar Kano wato Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Daman dai ɗan takarar gwamnan jihar Kano yana amfani ne da wayannan challenge domin ya ƙara tusha ma al'umma farin ciki da jin daɗi a lokacin da suke kallon challenge ɗin. Daman ɗan takarar gwamna ne wato Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya saka wannan challenge ɗin na waƙar yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma yanzu challenge ɗin an riga an kammala shi, kuma wanda duk yayi Allah ya kaddar ya samu nasara, sai dai kuwa wanda bai yi ba haushi ya dawo masa a rai. Daga yanzu dai wasu mutane sun yi alkawalin cewa duk an haƙara saka challenge to dole ne za su ƙara hawansa. Don ci gaba da samun shirye-shiryenmu da labaranmu cikin lokaci, to ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don ci gaba da kasancewa da mu.